Gari ya waye.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, kuma mun same ku cikin walwala da annashuwa a duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Kuma na san a daidai wannan lokacin kuna dab da akwatunan talabijin ɗinku domin kallon shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye. Sunana Naomi David, tare da abokin aiki na
Muhammad Abubakar Suleiman.
Ke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, da fatan dai za ku ji daɗin kasancewa tare da mu, tun da yau akalan shirin namu zai karkata ne ga ɓangaren sana'o'i da kuma dogaro da kai. Muhammad, ka dogara da kanka?
Kamar yadda aka saba ko?
Ka dogara da kanka da ina?
Na dogara da kaina.
To,
Aikin san abin da ake buƙata kullum. Aka ce idan kana aiki ko da na albashi ne, to ya kamata kuma ka sake samun wata madogara.
Ka dora.
Kai ma ka zama mai gidan kanka ko?
Gaskiya ka daina jiran wannan ɗin sosai ma kuwa.
Yawwa.
Ai an ce wa duk wanda yake aikin albashi ko kuma duk wanda yake source of income ɗin shi, wato inda yake samun kuɗi ɓari ɗaya ne, to gaskiya shi ba mai kuɗi ba ne ba duk kuɗin da zai tara.
Batu ma ya nuna cewa wai masu kukan masu mafi akasarin kukan rashin kuɗi masu ɗaukan albashi ne.
Wanda suke da Dan fa dole fa sai ka kai wannan kwana 31 ɗin zaka karɓa.
To amma
Wasu ma yana haurawa.
to shine kuma kuɗin ne kan zo a lokaci ɗaya, idan baka kula ba sai ka ɗauke su a lokaci ɗaya ka je ka kashe. To kafin wata kuma ya zagayo sai ga an shiga halin ƙaƙanikayi.
Haka ne. To Muhammadu dai mun shiga watan zaɓe. Ka shirya?
Eh, ƙwarai da gaske.
Watan zaɓe.
Lokacin da ake tunanin ya kamata mutane su ƙara jawo hankulansu, su ƙara nutsuwa, domin ana burin ganin cewa an yi wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali ba tare da tashin tashina ba.
Kuma bara mu yi kiran nan ga iyaye da suke barin yaransu suna zuwa makaranta ko kuma suna zuwa yawo fararakawa a cikin gari. To yanzu fa gaskiya ana sace-sacen yara. Allah dai ya kiyaye. Dan Allah a taimaka, idan za a kai yara makaranta a haɗa shi da wani babba, ko kuma a'a ke ma dai ki yafa gele ko hijabi ki kai shi makaranta, idan aka tashi ki je ki ɗauko shi, saboda gaskiya ana kiyayewa abun fa sai a hankali, sai dai fa mu ce Allah ya kiyaye.
Ƙwarai da gaske ya kamata a ce an kula kan musamman da su ƙananan yara da akan samu yawaitar ɓatan yara a wannan lokaci.
Gaskiya.
Ina ganin lokaci yayi da za mu fara zuwa zango na farko a cikin wannan shiri namu na yau, inda za mu je ga rahotonmu na farko. Don haka sai a biyo mu domin ganin rahoton da ake ɗauke da shi.
Yaɗa jita-jita wata aba ce da take tasowa tsakanin al'umma.
Sai ku biyo mu a cikin wannan rahoto don mu ji daga bakin 'yan.
Kowa ya san irin gwagwarmaya da faɗi tashin da ake samu a cikin kasuwanci, musamman abubuwan da suka haɗa da hannun jari. Shin in kai aboki ne ko kuma abokiya ga wanda ke son fara kasuwanci ko kuma sana'a, kana ganin dacen cewa rance zaka bashi ko kuma zaka bashi wani abu ne kyauta, ko kuma za ku raba ne bi wato ɗaya ɗaya ko biyu, ko ma dai abin yake, sai ku biyo mu a rahoton namu na yau.
To na farko dai zan fara bincikar shi, shin wace ma sana'a ya iya a farkon rayuwarsa, yana yin sana'a ne a da ko baya yi? Idan yana yi, sai in ga ta yaya zan taimaka masa. Zai iya yiwuwa wani shi yana da kuɗin a hannunsa amma shi bai iya kasuwanci ba. Da kuma kuɗi a hannunsa bai san ta ina zai fara yin harkar kasuwanci ba. To zai iya zuwa ya tambaye ni yaya wannan al'amuran yake. Zan iya ba shi shawara cewa in ya ga yana sha'awan tawa, ya kawo kuɗi a je a siyo kaya, wannan kayan muna sayan shi kaza, wannan kayan muna sayan shi kaza. Don haka a shekara ɗaya in mun samu riba kaza za mu kasa, a sallami shago, a sallami yaran aiki, shi ma kuma ga kasansa.
Eh to, gaskiya dai ni a nawa tsarin zan iya cewa zan iya bashi jari don sabo idan ya juya shi, ni ma zan iya samun wani abu daga nawa. Don saboda idan a misali na bashi kuɗin ya tafi haka, gani nake ban taimaka mai ba. Amma na bashi ni ma ya taimake ni, zan iya samun wani abu nawa kaina, zan dinga jin hope.
Kamar yadda amanar take kowanne da irin tasa, to shi ma ciniki kowanne da bigiransa. Domin me? Domin za a yi ciniki tsakanin ɗa da uba, za a yi ciniki tsakanin mata da miji, za a yi ciniki tsakanin wa da ƙani, za a yi ciniki tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ko aboki da aboki ko maƙoci da maƙoci. Wani ma haka kawai ba a taɓa haɗuwa ba, amma a bisa doron amanar cinikayyar sai a zama ɗaya, sai ma ya fi ɗan uwan. Sai ki ga ya zamanto abin da kike da shi za ki mallaka ma, amma ba za ki mallaka wanda yake ɗan uwanki jininki ba. Menene dalili? Amana.
Eh, ruwanka ne, ya danganta da kuka fahimci junanku. Wani zai iya sa ma ƙa'ida, shin zan baka 200,000, kullum za ka iya aje min 500? A'a, kullum za ka iya aje min 1,000. Kai ka san kasuwarka, kai ka san ribar da kake samu akan wannan kasuwar. In ka ga za ka iya, za ka iya amsa masa. In ka ga ba za ka iya ba, za ka ce a'a, ba zan iya ba.
Duk wannan wani abu ne wanda kamar yadda aka zo ƙarshen zamani, amana ce ta yi karanci gaskiyar labari. Da abubuwan aka an akwai amana, akwai abin da zan yi kira a kansa shine da mu matasa da dukkan su da mu marasa kuɗi da masu kuɗin duka baki ɗaya dai, ya kasance kowane musulmi yana da amana. Amana ce doron tafiyar samun nasara a rayuwa. Duk mutumin da ya yana da amana, za a ce masa ga kuɗi an bashi ya je kasuwanci, ai ba ƙaramin karrama shi aka yi ba. Shi kuma ya sa tsoron Allah a cikin wani abu ne, ya iya ƙoƙarin sa ya ga ya kiyaye. Shi ma sai ga wata ran abin ya zama labari, ya zama nasa. Kusan rashin amana ke kawo irin wannan tsoron. Amma in ka ce akwai aminci tsakanin juna, za ki ga abubuwa ne masu sauƙi suna tafiya da su. Da kawai abin da kira kan kowa ji tsoron Allah, ya riƙe amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora a kansa.
Hausawa na cewa sabo da kaza baya hana a yanka ta. Kun ji ra'ayoyin mutane wanda suke kasuwancin kuma suke ganin dacen cewa idan har suka ba da bashin kaya ko kuma hannun jari, ya kamata a ce an dawo musu da shi. Wasu kuma na ganin cewa ya kamata a ce kyauta ne. Ko ma dai menene, ya kamata a riƙe aminci da gaskiya a cikin kasuwanci, musamman ma irin ta zamani. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
To masu kallon mu, rahoton mu kenan na wannan rana, wato inda muka ji ra'ayoyin mutane akan kasuwancin abota kenan, wato friendship kenan ko? Eh.
Wato kamar kasuwanci ne na haɗaka za mu iya cewa, inda ƙila kai kana da kuɗinka, wani kuma yana da basira, akan zo a yi haɗin gwiwa.
Wani kuma Wasu kuma zaka ga su suna da kuɗin amma babu lokacin su je su zauna su dinga kasuwancin, sai ka ga to amma kuma zaka ga ana samun irin wannan matsalolin, saboda ba zan manta ba akwai wani mutumin da na taɓa sani, shi wato da ya gaba cin kuɗin wannan abokin nashi, abokin nashi yana can ƙasan waje ne, shi kawai sai dai dinga turowa da kuɗi, shi wannan yana ɗan taya shi a kasuwanci.
Mm. Mm. Mm.
Da wata rana kawai aka zo, shi wannan abokin nashi ya je ya gigina gida, ya gina su waye waye.
Mm.
Shi da wancan ya sauko ya dawo daga ƙasar waje, na dinga cewa to ni na ga baka turo min ɗan returns ɗin da kake tura ko na wata.
Mm. Mm.
Ka sa abin da ya ce da aka kama shi? Ta ya ce wai shi dan me shi yana nan yana ta wahala, shi wancan kawai yana can kawai yana turuwa da kuɗi.
Mm. Wato a da ba abin da nake so na ce, mafi akasarin abin da yake kawo durƙushewa irin waɗannan kasuwancin, son zuciya kan shigo ciki.
Gaskiya. Eh.
Ba zan manta ba, akwai lokuta da dama da za ka ga mutane sun sayi ƙila ko ababen hawa, ka ba wa wani abun hawa, misali kamar irin wannan keke mai ƙafa uku ko mota ya dinga tuƙawa yana kawo maka wani abu, sai su fara tunanin cewa su suke wahala.
Gaskiya. Eh. Wahala.
Sun manta da cewa lokacin da aka nemo kuɗi aka siyo wannan ƙarfen, wahala aka sha.
A to kuɗin da ba cirowa ake daga bishiya ba, sai ma sai an ji an wahala.
Eh, akan samu wannan matsala gaskiya. Sannan kuma akwai wata matsala ta kamar ƙila idan aka samu rashin adalci daga ɓangaren shi kanshi wanda ya ɗauki wani aiki, misali ko kasuwanci ne kai ka kawo mutum ciki, to ya kamata a ce ana samun wani lokaci ana lissafi idan an samu riba ga abin da za ka ba wa mutum, kada ya zama ana ɗaukan wani ɗan abin da bai taka kara ya karya ba.
Gaskiya sosai ma. Gaskiya sosai ma. Ai ni gaskiya ni Muhammad dan ta ni fa shawara ta gaskiya ni dan ta ni gwara kawai ne in kawo 50, kai ma ka kawo 50.
Mm. Mm. A ya kin san wani lokaci kamawa ta kan yi. Za ka iya samun wasu suna da kuɗi, kana da kuɗi, na da kuɗi, ku kawo.
Eh, ni ma ina da kuɗi sai a zo a haɗa.
To kuma za a iya samun wani yana da kuɗi amma ba shi da basirar kasuwanci, sai a haɗu da wani mai basirar sai a yi. Za kuma a iya samun wannan yana da kuɗin, yana ma da basirar kasuwancin amma ba shi da lokaci, sai ya ɗora wani akai ya nuna masa dabarun da ake buƙata.
Amma ba shi da lokaci. Gaskiya ne.
Duka dai idan za a yi abu ko abu a ƙa'ida ta rubutu, a dinga bin ƙa'idoji na idan an samu kaza, kaza za a baka.
Yawwa, gwara a samo lauya. Yawwa, ai agreement ɗin na a ce kaza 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 ne.
Ina ganin Inyamurai sukan yi nasara irin wannan, sun sha yaye yaransu da dama kuma kaga suna buɗe shaguna ba tare da an yi wani ƙorafi ba, mafi akasari dai muka sani.
A sosai ma kuwa, sosai sosai. Gaskiya. An samu matsala ba. Gaskiya to Allah dai ya kyauta.
Amin summa amin.
To masu kallon mu, a rahoton mu kenan na wannan rana, da fatan ya ƙayatar da ku. Da wannan kuma za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je ga shiri na gaba, wato shirin nan na sana'o'inmu, domin ganin irin sana'ar da za a kawo mana a cikin shirin na yau. Naomi, sana'o'inmu.
Sana'o'inmu, sana'a daban-daban.
Eh, sana'a daban-daban.
Wasu ku suna da kuɗin, wasu ba su da idea ɗin sana'a. Wasu kuma ga idea ɗin sana'a, wasu ba kuɗi.
Ai yanzu lokaci ne na tunani ma. A farko kafin ka shiga sana'ar ya kamata a ce ka baza tunaninka, saboda akwai ƙwararru kamar wannan matashin da za mu iya cewa yanzu ya zama babban mutum wanda ya ƙirƙiro Facebook. Akwai wani batu da yake cewa idan za ka zauna kullum kana tunanin me zan yi, me zan yi, ba za ka taɓa zuwa ko ina ba.
Na'am. Me za ka yi lokaci gaskiya kam.
A'a, ka fara tunani ga abin da zan yi, gwada. Kana tafiya sai ka shiga cikin abu gadan-gadan, sannan tunaninka zai ƙara buɗewa.
Sai ka ga sai nan ga buɗewa.
Za ka ringa samun matsaloli ka warware sannan ka kai ga matakin da kake buƙata.
To a gurguje dai bara mu ga sana'ar da ake ɗauke da shi a wannan lokacin.
Ya kamata.
Masu kallo, idan kun shirya ga shirin sana'o'inmu nan.
Sunana Aishatu Abdulkadir. An haife ni dai a Kano daga farko dai, sannan na primary school a Kano, secondary school na yi GGC Dala, na gama 1985. To, abubuwan da muke yi a nan gurin, muna yin paintwork a jikin shadda, sannan kuma muna yin ado a jikin tukwane, mu sarrafa su irin wanda ake yi a jikin bango ake kwalliya da su, sannan kuma muna yin ado a jikin fefe, sannan kuma bancin haka muna yi a jikin irin kore haka, shi ma mu canja mishi yanayi, sannan shi ma a yi kwalliya da shi a gida.
Ana son a yi ta da ɗan kauri-kauri, ba a son a yi ta te ruwa-ruwa. In ba haka ba, yayin da kika zo kika cire, za ki ga abin ya ɓata miki duk ko. To yayin da kika gama haka, to yanzu akwai wanda ake, akwai bayan wannan stencil ɗin, akwai abin da ake ce mishi fabric painting.
Gaskiya daga farko ni dai dama dai ina da sha'awar duk wani abu na hannu, tun ina ƙarama ina da sha'awar yin shi. Saboda haka kuma shi kanshi art ɗin a secondary gaskiya ban karance shi ba. Kawai na yi tunani daga da na ga ana yi abin yana burge ni, ni ma sai na faɗo na ce ma bara in yi ƙoƙari in gani. To amma shi wannan paintwork ɗin gaskiya ban sha'awa ce kawai, ina da sha'awar abun. Kuma na ga yawanci ana yi a irin su t-shirt haka, za ka ga an yi amfani da irin kala an yi a t-shirt. Sai na ga mu ma yana da kyau a ce mu ma mun yi amfani da namu kayayyakin gargajiya da muke da su kamar shadda kenan. Eh to, a yanzu dai da akwai lokacin da na yi tunani na ce to yanzu da akwai baiwa Allah ya baka, yana da kyau kama ka bani naka gudunmawa ga al'umma gaba ɗaya. Saboda haka sai na tunanin cewa yana da kyau a ce ni ma in koyar da wannan fasahar tawa yanda kowa shi ma zai amfana gare shi da shi. Saboda haka a hankali da na soma gaskiya ina yi, amma sai zamana kuma ina ɗaukan waɗanda suke attachment ITF kenan daga makarantu, ana kawo musu daga polytechnic, ana kawo min su daga nan Sa'adatu Rimi, ina ɗaukan su suna yi a gurina. Eh, in na ga mutum yana da hazaƙa nakan riƙe shi kuma a ringa ba shi albashi. Sannan kuma in daga ƙarshe ya ga yana so ya shi ma ya zama zaman kanshi, yana iya tafiya ya je abunsa. Tunda daman kowa dai kana son ci gaban shi, ba za ka ce za ka daƙile mutum ya zauna in ya ga yana son ya ga ya samu shi ma ya nashi wannan ɗin, zai iya ya tafi ya je ya nashi shi ma abun. Saboda haka masu kallon mu, ku biyo mu ku ga irin yadda muke sarrafa waɗannan abubuwan namu. To masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku cewa ɗazu mun yanka stencil kuma mun yi amfani da shi, mun yi akan takarda. To yanzu za mu kuma yi amfani da shi yanzu mu yi akan kaya. Shine ake ce mishi, kamar yadda mutanenmu suke ce mishi paintwork, amma kuma yawanci fabric painting shine sunan shi. Ita wannan kalar musamman an yi ta ne saboda a sa a kaya. Gashi nan an yi ta saboda a sa a kaya, amma a ƙa'ida kamata a ce kafin a yi sa a kayan sai an wanke saboda a cire starch ɗin da ke jikin kaya, saboda danƙo na jikin kayan. In aka cire starch ɗin sai a bari ya bushe. In ta bushe sannan shine sai a zo a ɗauko sai a saka. A hankali kana shafawa, kar ka ce za ka ɗibo da yawa, saboda in ka ɗibo da yawa zai ɓata maka kayanka. A hankali kana yi, kana yi, kana barbajewa da brush ɗin. To yayin da muka gama muka yi, muka sa stencil muka yi, sai mu cire a hankali. In muka cire, to kafin ya bushe akwai abin da ake cewa glitter da turanci, shine ƙyalli-ƙyalli wanda zai sa aikin yayi ƙyalli, saboda kun san mata suna son ado su ga wannan ƙyallin yana abu. To yayin da ka sa wannan ƙyallin sai ka bar shi. Kun ga gashi nan a hankali ina yi ina abu, ba wai na caɓa da kala da yawa ba ne ba ko? A hankali kana yi, kuma duk abin da za ka yi sai ka tsaya ka yi yaya in na yi tsarin abin ya zai kasance. Kamata ya a ce yanzu kafin in yi hakan, kamata ya a ce za a iya sawa ko a yi haka free hand ba tare da an zana da fensir ba. Kun gane? Ko kuma in mutum ya so zai iya zana da fensir kafin ya yi. Muna yin ado a jikin wannan tukwane irin haka na namu da muke yi a nan gurin. Su wannan amma ba mu muke yi ba, muna siyan su ne haka. Kamar misali inji ne yake yi, amma akwai na hannu ma da ake yi. Amma abin da ya sa muka fi son mu yi amfani da na inji ɗin saboda ya fi zama ya yi kyau haka dai, ba kamar na hannu ba. To kamar muka siye shi a haka, gashi yanda muke yi, sai mu mai da shi alal misali kamar wannan gashi yanda muka yi shi haka muka mai da shi haka. Kala kala ne adon yanda muke yin shi. Gashi kun ga a hankali a hankali ana shafawa. Kar a ce za a danƙare a guri ɗaya kawai a ce za a bar shi, a'a, shafawa za a ringa yi a hankali a hankali. A hankali dai ana shafawa har sai an game gabaki ɗaya ita jikin tukunyar da shi haka. Ana yi kafin ya bushe, ana ɗan barbaɗa mishi ƙyalli. Shi ƙyallin gashi Ana yi ana barbaɗa mishi ƙyalli saboda ya ƙara wa abin kyau. Yanzu gashi mun shafe ta da ja gaba ɗaya. To yanzu abin da ya rage mana bayan mun shafa jan, akwai abin da ake ce mishi fenti wanda ake spraying haka. Spray paint sunan shi. Shi ana shafa shi saboda kun san mu mata muna son ado a ce abu yayi ƙyalli-ƙyalli haka. Kun ga gashi haka ko an riga yayi ƙyalli haka. To akwai abu na gaba da ya kamata a yi. In mutum yana son koye ko ta ko ƴar fulawa fulawa haka kamar yadda muka yi a jikin wancan haka, sai a ɗauko dutse sai a maƙala a jiki. Nan ma shi ma a daɗa sa wani dutse haka. Kun ga gashi ko an riga an gama. To in ana akwai kuma ba ni wannan kala, shi ma ana cewa za a gyara edges ɗin shi yanda zai zama shi ma ya daɗa ƙayatarwa, a ce an mishi finishing ya daɗa ƙayatarwa ya yi kyau kamar yadda muke wa na kaya. To nasarorin da muka samu shine mun gode wa Allah dai da ya ba mu iko dai kullum cikin ikon Allah gaba muke ba baya ba. Kuma babban ci gaba na shine ma'aikatan da muke tare da su, abokan aikina da muke yi tare da su. Saboda duk wata nasara da zan samu in ba na samu haɗin kansu ba da kuma ƙwarin gwiwa da suke bani haɗin kai a kullum muna aiki tare da su, shine ci gaba na babba. Wannan shine irin wanda muke yi a jikin shadda. Shi akan yi a jikin shadda, ana yi kuma a jikin yadi, ya danganta dai har a jikin leshi wanda ba shi da ado duk muna yi a jikin shi. Saboda haka wannan wanda aka riga aka gama ne gashi kun ga na sa duwatsu an yi fulawa gashi duk an yi mishi dai ado gashi nan kawai sai sawa. To mu gaskiya mu ma muna ƙoƙari gaskiya mu ma 'yan arewa, musamman yanzu da aka tashi kowa irin yana ta ƙoƙari ya ga yana irin sana'o'in hannu. Gaskiya yanzu za ka ga ko zuwa taro na yi irin haka ko ba a nan jihar ba a waɗansu jihohi haka, za ka ga an zo ana duba ana ce a'a wannan Bahaushiya ce ta wannan aikin kuwa, ai ko sun zata su can irin wajejensu su ne suka iya irin waɗannan sana'o'i, mu a mutanenmu babu irin wanda suke irin waɗannan abubuwa. Alhamdulillah ina ba wai alfahari nake yi ba, dan waɗanda muke aiki da su abokan aikina kullum za ka ga ba dare ba rana ana duba-duba cikin intanet ne cikin waye irin dai na'urori na zamani haka, dan ba dan komai ba saboda su daɗa bunƙasa abubuwan da suke yi. Gaskiya ina alfahari da su saboda kullum cikin fito da sabon samfurin abubuwa suke yi, kuma shine yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka samu ci gaba a wannan sana'a tamu.
To an gaishe ki Aisha, wato da wannan sana'a ta fenti kenan. Ni ai da farko da aka ce sana'ar fenti na ɗauka ya fentin gida, sai na ga fenti ne na kaya. Abun fa gaskiya ya burge. Kaga yanzu ba sai na sai shadda na kai an dinga yi min design ɗin nan ba. Kawai sai in fito da shi in yi wannan.
To ai kinga kafin mu tafi dama muna batu akan cewa a tunani da faɗaɗa shi shine yake kawo riba a sana'a.
Gaskiya.
Yanzu kin ga wani sabon abu ta yi wanda idan ma kana so ka yi ƙila sai ka tuntuɓe ta ka ji ya take.
Wallahi abun fa ya burge. Nake jin gaskiya maybe masu zane-zanen fulawa ɗin nan, ka san zanen fulawa ɗin nan ba abin da ba ka iya zana ba in kana zanen fulawa ɗin nan irin na lalle na hannu.
Eh.
Dan Allah ka ga wannan shaddan da ta yi kyau, kamar wani daga nesa zai ka ɗauka wani design ma aka yi kuma fulawa aka ɗora.
Kada ki manta a nan mun taɓa samun bakoncin wata 'yar kasuwa mace da ta ce ita ma haka ta fara har ta kai matakin da yanzu za ta iya ɗaukan abu ta zana ta ce a tamfa ga irin zanen da take so ta yi ta tura wa kamfani a waje a bugo mata irin shi.
Tana zane sai ta tura.
To kin ga wannan amfani ne da ƙwaƙwalwa.
Sosai.
Ana buƙatar wani lokaci ka zauna ka yi nazari sosai.
Gaskiya kai tunani.
Me zan iya kawowa sabo wanda ba ma da shi a cikin al'umma a yanzu?
Gaskiya.
A haka sai ka zama wani hamshakin mai kuɗi saboda mafi akasarin abubuwan da suke samun karɓuwa na wani sababbin abubuwa ne.
Sai ka ga. Sosai ma kuwa. Sababbin abubuwa ne mana sosai. To mata dai ƙalubale gare ku, gashi nan dai ba sai mata fita can waje ba, tana daga cikin gidanta tana yin wannan zanen na kaya, wato fenti take kenan a kayan ko kuma a rigunan da ake sawa.
Ƙwarai da gaske.
Mata a tashi a kama sana'a, ba ma mata kaɗai ba har samari, ƙananan yara, matasa duka dai ga sana'o'i nan daban-daban da zai iya shigo muku da kuɗi ba sai kun dogara da aikin gwamnati ba. Da wannan za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A daidai wannan lokacin kuma mun karɓi bakoncin Dr. Abdulsalam Muhammad Gani, wanda masani ne akan tattalin arziki da kuma kasuwanci, inda a yau za mu tattauna da shi ne akan ƙarin albashi mafi kankanta, wato minimum wage kenan. Sai ku biyo mu domin ku ji yadda tattaunawa tamu za ta kasance. Dakta, barkanka da shigowa.
Dakta, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa. Dakta, akwai yunkuri na ƙarin albashi mafi karanci a Najeriya. Ana ta janjani akan wannan batu, gwamnati ta kan kai komo kamar tana so kamar ba ta so. Shin ma a tashin farko yaya wannan ƙarin albashi mafi karanci zai shafi kasuwanci da ma rayuwar talakawa, musamman a wannan ƙasa?
To, Malam Muhammad, abu mai mahimmanci da ya kamata mu gane shine akwai bambanci tsakanin mafi ƙarancin albashi da ƙarin albashi. In ka ɗauki 1975, lokacin Gowon ƙarin albashi aka yi a lokacin. Kwana-kwanan nan shugaban ƙasa Buhari ya yi wa 'yan sanda ƙarin albashi. Shi kuma wannan mafi ƙarancin albashi aka kirawo shi.
albashi
In baka manta ba, a shekara ta 2010 tsohon shugaban ƙasa da ya gabata an yi albashi mafi ƙanƙanta na naira 18,000. To sanda aka yi wannan tsaida albashin mafi ƙanƙanta, sai gwamnati ta yi doka. Dokar ta ce duk bayan shekara 5 a zauna a sake sabunta wannan abu. To kaga in ka kalla daga shekara ta 2010 zuwa yanzu, za ka ce kamata ya tun shekara ta 2015 a zauna a sake shi wannan tsaida albashi mafi karanta. Kuma in baka manta ba, gwamnatin tarayya ta kafa kwamiti, an kewaya jihohin Najeriya ga baki ɗayansu, wanda a ƙarshe wannan kwamiti ya tsaida matsaya guda ɗaya cewa a ba da albashi mafi ƙanƙanta na kuɗi naira 30,000. Kaga kenan in yau aka ɗauke ka aiki, mafi ƙanƙantar albashin da za a baka shine 30,000. Kaga in kai gwari-gwari za ga cewa ma'aikaci a bisa ƙa'ida kullum kana yin aikin awa 8 ne. Kaga in ya tabbata duk awa ɗaya ka yi aikin naira 125, in kai awa 8 ka yi aikin naira 1,000. Kaga ai abin ce aka yi minimum wage. Ita dama wage ko kai lissafin awa 1 ko kai lissafin awa 8 gaba ɗaya, in kai kwana 30 shine yake zama albashi.
To dakta, idan muka duba hauhawan kayan farashi fa, shi wannan mafi ƙarancin albashi yana da nasaba da shi ne?
To idan kin kalla, kafin na amsa wannan tambayar taki, yana da mahimmanci mu gane cewa idan wannan abin ya tabbata, to fa yana da alaƙa kai tsaye da ci gaban ƙananan sana'o'i. Domin idan ma'aikaci ya samu ƙarin albashi, to kaga na farko walwala da jin daɗi na ma'aikaci zai bunƙasa, nagartar aiki, abin da muke cewa productivity, za ta bunƙasa, sannan siye da siyarwa, domin ƙaramin ma'aikaci in ya samu kuɗi kasuwa zai tafi. To in ya je kasuwa, ƙananan sana'o'i za su samu ciniki. Kaga in sun samu riba, ke kanki gwamnati harajin da kike karɓa zai daɗu.
Dakta, saɓanin wannan batu da kake yi, mutane so da yawa sukan ji tsoron cewa idan aka yi ƙarin albashi mafi karanci, maimakon a sami sassauci a kasuwanni, farashi hauhawa yakan yi. Sannan kuma ana jin tsoron ita ma gwamnati daga ɓangarenta, kayayyakin da ake samu daga wurinta kamar man fetur kenan da sauransu da al'umma suke amfani da shi, shi ma farashin shi yakan hauhawa. Me yasa a dole ne lokacin da aka samu wannan ƙarin abubuwa suke juyawa su zama haka?
To dama ka san yana da matukan mahimmanci idan har gwamnati ta tabbatar da wannan abun, to dole gwamnati ki ɗauki matakai na abin da ake ce price control. Gwamnati ki ɗauki hanyoyin da zai sa in an yi mafi ƙarancin albashi, to kada kayayyaki su tashi a kasuwa. Ai kaga yanzu alhamdulillah, shekara ta 2017 ya kai kaso 18.7, yanzu ya da kaso 12.2. To gwamnati za ta iya ci gaba da ɗaukan matakai waɗanda za su taimaka ko da wannan abin ya tabbata, ya zamanto cewa tsadar kayayyaki a kasuwa bai tashi ba. Wanda ka san dama inflation, ko mu ce tsadar kayayyaki a kasuwa, yana ɗaya daga cikin ƙalubale Da mafi ƙarancin albashi yake zuwa da su guda uku. Zai iya zuwa da wannan ƙarin hauhawar farashi a kasuwa. Na biyu, idan gwamnati ba ta da kuɗin da za ta biya wannan kuɗin, to za a samu rashin aikin yi, za ta rage ma'aikata. Idan kuma ba ta rage ma'aikata ba, ƙalubale na uku, za ki tsallaka ki ciyo bashi. Shi kuma cin bashi a biya albashi shine ƙarshen koma baya a kowace ƙasa.
Na'am. To dokta, bara mu duba, akwai hasashen cewa akwai wasu gwamnatocin jihohi da suka ce ba su iya biyan wannan albashi ba idan gwamnatocin tarayya sun kiyada. Shin menene yake janyo haka?
To, idan kin kalla, abin da ya sa gwamnonin suka yi wannan maganar, mafi yawancin gwamnatocin jihohi da ake da su a Najeriya sun dogara ne da kuɗin mai. Amma in kin ɗauki jiha kamar ta Legas, ai kin ga a lokacin Obasanjo akwai sanda ba a ba su kuɗin, saboda sun yi abin da ake cewa diversification, ma'ana sun samu hanyoyin samun kuɗaɗen shiga, kuma gwamnatin tana da masana waɗanda suke ba ta shawari yadda za a bunƙasa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga na cikin gida. Kin ga wannan ya ba su dama, ko yanzu suna cikin jihohin da sun ce a yau in aka sa wa dokar hannu, to a wannan watan za su soma biya. Sannan kin kalli gwamnonin da ba sa iya biyan albashi, kakki daɗa kakki rage, magana ce guda ɗaya, abin da ake cewa cost of governance, kuɗaɗe da bai kamata a kashe su ba ana kashe su ta hanyar abin da muke cewa Hausa da ƙawa. Za ga cewa yanzu idan gwamna zai tafiya, sai ga 'yan rakiya motoci guda 30. In zai tafi wata ƙasa, bai fiye tafi su biyu uku ba, sai ga mutum 10. Za ka ga kuɗaɗe da ya kamata a yi tasrifi da su wajen sauke haƙoƙin al'umma, sai ga ana amfani da su.
Dakta, idan na fahimce ka, wannan ya zama kamar ra'ayi na jimillar mutane da yawa sukan ce gwamnatoci sukan ce ba za su iya biyan kuɗi ko kuma wannan albashi mafi karanci idan an ƙara shi ba. Ita kanta gwamnatin tarayya ana duba ga kamar su 'yan siyasa, musamman kamar sanatoci da 'yan majalisa, irin kuɗaɗen da ake biyan su. Idan gwamnati ta fito ta yi ikirarin cewa ba za ta iya biyan waɗannan kuɗaɗe ba, talakawa suna kallon cewa ya za a ce irin waɗancan maƙudan kuɗaɗe da ake biyan su sanatoci da masu kansu masu madafan iko ba a rage su ba, kuma ana kukan cewa babu kuɗi. A zahirin gaskiya, me ya kamata a ce an yi? Shi kanshi ya kamata a ce an duba ne idan ma akwai yiwuwar a rage domin a samu sassauci ta yadda kowa da yake cikin ƙasa zai samu sauƙi, shine abin da ya fi dacewa a yi, koko dai wasu hanyoyi suna nan daban?
To, dama dai mafita gaba ɗaya a cikin wannan abin, na farko wajibi ne da gwamnatin tarayya da jihohi su ƙoƙari waɗannan kuɗaɗe da ake kashewa marasa amfani a rage su. Kaga duk sanata in ka ɗauka a Najeriya, albashinsa 750,000, yana da allowances naira miliyan 13,500,000. In ka haɗa duk watan duniya, yana karɓar miliyan 14,250,000.
Sanata ɗaya.
Sanata ɗaya kacal. Kai kuma ma'aikaci 30,000 kake nema, kuma 30,000 ɗazu na bayanin ta, duk awa ɗaya kayi aikin 125. In kai awa 8 ne, kai aikin 1,000. To da Allah ya mana bayanin 1,000, abincin nawa ka ci da safe, nawa ka ci da rana, da abu mai kama da Kuma ga shi kaga 1 ga watan nan ƙasar South Africa sun yi mafi ƙarancin albashi, naira 126,480, mafi ƙarancin albashi.
iyali kuma.
Kaga kenan ka kalli wannan abun ma, za ka iya alakanta shi da abin da Bature yake kira da brain drain. Dalilin da ya sa 'yan Najeriya in sun samu dama suke guduwa wasu ƙasashe su je su yi aiki. Yanzu Australia an ɗauke ka aiki, da awa ɗaya za a baka dala ya kai dala 9.54. A wata za a baka kuɗi kimanin 698,000.
To Allah ya kyauta. Dakta, lokaci ya cin mana, ina ganin dole za mu dasa aya a nan, duk da akwai muhimman batutuwa da muka so mu tattauna akan wannan batu na ƙarin albashi. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Dakta, godiya muke ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Mun gode.
Masu kallo, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan ya yi mana fashin baki akan wannan yunkuri na ƙarin albashi mafi karanci. Mun yi duba akan abubuwan da sukan iya kai komo idan an yi wannan ƙarin albashi, da ma batu akan wasu jihohi da ake tunanin cewa ba lalle ne su iya biya ba, da hanyoyin da kila ya kamata a ce an bi domin a samu mafita idan an yi ƙarin wannan albashi. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Gari ya waye.
Gari ya waye.
Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je ga shirin nan na Ko Kun San domin kasancewa tare da Muktar Muhammad Bello.
Baban shige da fite ba? Baban shige da fita. Kawai da ka sani shiga yake.
To ai abubuwan da yake san suna da yawa, kuma shi amfanin wannan shirin shine a shiga din a zakulo wa mutane ko da wata ma'aikata ce ko wata cibiya ko wata ƙungiya, mu ji irin abubuwan da idan Ma'aikatu ne na gwamnati suna nan da dama, kila kana da wani abin da zaka iya cin gajiyarsa daga wannan ma'aikata, amma rashin sani sai yasa ba za ka tuntuɓe su ba.
A zaƙulo, gaskiya. Abubuwan da suke yi. Gaskiya ai kamar wata ce da ta ba haɗuwa da ita, ita ma irin ba a nan take ba, wata yar bautar ƙasa ce, ƙofa ce. So irin na haɗu da ita ne ma zan fita, take cewa dan Allah wai na ta samu gidan marayu. Sai ta ana da su ko da yawa a nan garin. Ta ce tana son ta yi partner da su ne ma.
To kin gani.
Sai na nuna mata wani gidan marayu, sai ta je. To kaga irin abubuwan nan duka haka ana zuwa ana nuna musu suna ganewa.
Abin da ake buri kenan, kuma abin da ake kawo mana kenan a cikin wannan shiri na Ko Kun San. Sai ku biyo mu domin ganin abin da Muktar zai gabatar mana a cikin shirin na yau.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Ko Kun San. Shirin da a kullum yake ƙoƙarin ziyartar hukumomi daban-daban, kama daga na gwamnati, masu zaman kansu da wasu ma da suke wasu ayyuka domin ci gaban al'umma. Inda a yau muka ziyarci sassanin yawon buɗe ido wanda a turanci aka fi sani da tourist camp, amma reshen jihar Kano. Sannan a hankali idan kun biyo ni a cikin wannan shiri, za mu tattauna da Alhaji Abdullahi Mu'azu, wanda shine managing director a wannan sansani, ko kuma in ce a wannan gida na yawon buɗe ido. Sai ku kasance tare da ni domin sanin abubuwan da ku sani ba akan wannan gida. Assalamu alaikum.
Lafiya lau.
Kada ya aiki, sami ku lafiya?
Ya jama'a?
Lafiya lau.
To madalla.
Kamar yadda na gabatar da kai, kai ne kamar shugaba a wannan sansani na yawon buɗe ido wanda a turanci aka fi sani da tourist camp. Shin yaushe aka fa wannan hukuma, kuma me da menene ayyukanku?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu alaikum salam.
Alhamdulillah, ne wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu dama ya kawo mu wannan lokaci na wannan ziyara da kuka kawo mana. Shi wannan gida yana da aikace-aikace da yawa da abubuwan da yake yi a ƙarƙashinsa. Kuma an
Kamar a wace shekara aka ƙirƙire shi ko aka kafa shi?
An kafa shi gidan a 1994.
1994 kenan. Na'am. Saboda yanayin lokaci, me da me gidan yake yi?
Yana yin abubuwa da dama. Na farko, kula da shigi da fici na baƙi. Na biyu,
Shiga da fice na baƙi na cikin gida nan Najeriya ko kuma na wanda suke shigowa daga ƙetare?
Da wanda suke shigowa da kuma wanda suke zuwa ma daga wata state, su baro jihar su su taho jihar Kano, su ce sun zo, a'a, ya zo ga Dutsen Dala, ya zo ga gurin Marina.
Dan yawon dai buɗe ido.
Na buɗe ido. Kamar yadda foreigner na ƙasar waje zai shigo jirgi ya zo Najeriya, ya zo jihar Kano, ya ga waɗannan gurare. So yana daga cikin manyan abubuwan da wannan gida yake yi. Sannan wannan gida kusan shine jagora ko kuma sitiyari na kula da all hospitality, abubuwan jin daɗin rayuwa wanda suke a ƙarƙashin wannan jiha. Ba
Akwai wani bincike ne da kuke, misali idan mutum yana so zai buɗe wuri kamar abin da ya shafi hotel ɗin da sauransu, shin waɗanne irin hanyoyi kuke bi kafin ku bashi wannan lasisin?
To sai mun duba ma shin gurin da ka gina hotel ɗin ko kuma a ka buɗe event centers ɗin ya yi daidai ko ya cancanta. To shine za mu tura ma'aikatanmu, supervisors, su je su gani, su ba mu recommendation cewar eh, gurin gashi gashi, kuma form ɗinka da ka cike na registration wanda za mu maka daga nan ya yi daidai da abin da ma'aikatanmu suka je su gano.
Tun 1994 da aka buɗe wannan gida naku, shin yanayin ayyukan ku duk iri ɗaya ne ko kuma an ɗan samu bambanci?
Eh, ba sauye-sauye aka samu ba. Abubuwan da aka yi tun daga farko har kawo yanzu su ne, sai dai an yi modernizing abubuwa tunda kullum kana tafiya da zamani. Da muna da guri na hall wanda muke biki ko ake karɓa a matsayin haya a yi meeting da shauransu. Da zamani ya zo, kowa sai koma harkar marquee na wanda ake yin kamar tent pole, a sa kujeru a ciki da ACs da komai. So wannan abun yana daga cikin irin abubuwan da muke da su mu ma a wannan gidan.
Shin kukan yi bincike ne akan abin da ya shafi sansanin yawon buɗe ido na sauran ƙasashe domin ku ga yanayin yadda suke tafi da ayyukansu, domin kuma ku inganta namu da muke da shi a wannan ɓangare namu?
Muna yi, tunda muna ta ƙoƙari ma a tsakanin ba da daɗewa ba za mu fita, za mu je Gambia, za mu je Kenya, saboda waɗansu abubuwan da muke so mu samu copyright nasu, mu ga yadda za mu zo mu ga shin muna yin su a baya ko har yanzu, kuma ya za mu ɗora su. Muna da guraren duk abin da kake so ka je ka gani. Muna da game reserve, muna da gidan zoo a cikin Kano ma misali, muna da Dutsen Dala, muna da Dafit, muna da guraren da ake tukunya da sauransu, muna da zage inda ake jima fata, ka je ka ga different type of kala-kala na macizai, na kada, na dabbobi yadda ake Fatu daban-daban.
Fatu daban-daban kenan.
Shi kanshi in ka je ka kalli wannan abin zai baka sha'awa.
Shin ya za ka alakanta masu zuwa yawon buɗe ido musamman zuwa wannan ƙasarmu ta Najeriya kuma da wannan yanki namu na arewacin Najeriya a da da yanzu? Shin kana gani adadin da ake samu a da har yanzu shi ake samu, ko kuma abin ya ragu ko kuma ya ƙaru?
Eh, ya ragu, amma ana samu. Tunda ko satin da ya wuce na je a Ƙofar Mata David, ina ciki sai aka yi baki, Germans ne su shida. Muka gaisa, aka gaya musu ga managing director ma Tourism Board. Sun ji daɗi kuma suka ɗan faɗa mana yana abin da babban abin da ya burge su, su a ƙasarsu idan za a rina riga a yi kaza sai an saka a cikin mashin an yi ɗebo chemical kaza daban daban daban.
Sai an bi matakai daban da dama kenan.
Amma sai aka gaya musu cewa a'a, idan suka zo a gurinmu mu rami ne gashi nan, duk sinadarin a ciki ake haɗa shi, kuma ba chemical, a'a, a nan muke yin shi, su kanwa ne, su menene suke haɗawa, su baba ta sai a zuba, kuma aka rina rigar sai dai ta mutu amma ba ta koɗe ba. So wannan abin ya sa suka ce ai in dai da gaske ne akwai shi, to suna so su zo su gani.
Waɗannan Jamusawan da ka ce sun zo, shin waɗanne irin shawarwari suka baku, kuma wane irin yunƙuri kuke yi wurin ganin cewa waɗannan shawarwarin da suka baku kun yi amfani da su domin inganta wannan harka taku?
Na farko sun ba da shawara akan cewar tsaftace gurin kusan shine abin da ya dame su. Kuma na ji daɗi da akwai ma'aikatan gurin wanda suke aikin jima da rini da sauransu. Na ce to ku zo ku ji ga matsalolin da kullum muke gaya muku, ku kuke zama a gurin nan, kuma gwamnati tana biyan ku albashi, kuma sana'a kuke a gurin, bai kamata a ce kuna barinsa kace-kace kamar haka ba. So wannan ta sa na sa musu ido.
A baya ka ce kukan ziyarci kamar abin da ya shafi hotel hotel da sauran wurare masu irin waɗannan abubuwa. Shin idan kun samu mutum ya yi laifi ko kuma ma'aikatansa ba su ayyukan da ya kamata, shin waɗanne irin hanyoyi kuke bi wurin ganin cewa kun sa shi ko kuma kun ɗora shi akan gwadaban da ya dace?
Na farko za mu kira meeting na hotel ɗin, misali mun hotel muka je. Na kira general managers ɗin tunda kowanne muna da ƙorafin abubuwan da suke ko kuma matsalolin da muke tunanin suna abin nan. Mun gaya musu, mun kuma ba su umarnin ga yadda ya kamata su gyara domin jihar Kano ta ci gaba, baƙi in sun zo su samu natsuwa da inda suka zo, ko da 'yan jiha ne wanda suke abin nan.
Idan aka samu akasin mutum bai ɗauki shawarwarin da kuka ba shi ba, wasu waɗanne irin matakai kuke ɗauka?
Muna da doka, muna da doka, sai mu withdrawing license ɗinsa da muka bashi.
Kamar waɗanne iri? Na'am.
Idan muka yi, to shi kuma ya san cewar he's no more.
A ƙarshe na san ba za ka rasa irin kira da za ka yi ga al'umma ba da gwamnati ma baki ɗaya wurin ganin cewa an ba ku irin gudunmawar da ta dace domin a bunƙasa wannan aiki da kuke a wannan gida naku.
Na farko ina kira ga su kansu 'yan kasuwa na jihar Kano da manyan masu arzikinmu da yana da kyau su riƙa investing a gurare irin waɗannan. Ba don komai ba, shi ma zai taimaka wajen ɗaukar ma'aikata. Domin misali in suka investing, dole abubuwan da muke da su ko kuma muke yi za mu expanding mu buɗa su. In ka tashi ka buɗa su, dole manpower ɗinka yayi kaɗan, sai ka ƙara ɗebo wasu ma'aikatan. Kaga at the same time ɗan kasuwa ya ba da gudunmawa, masu arziki sun ba da gudunmawa, ita gwamnati da ta buɗe gurin ta ba da gudunmawa.
To MD, mun gode da lokaci da ka ba muka samu damar tattauna da kai, da fatan in ba a tara hakan ta taso nan gaba za a ba mu lokaci.
Ba komai, na gode. Insha Allahu Rabbi, na gode.
Na jama'a masu kallon mu, duka duka yadda tattauna mu ta kasance kenan da Alhaji Abdullahi Mu'azu. Mun ji irin kira da ya musamman ga 'yan kasuwa akan irin hanyoyin da ya kamata a bi domin a bunƙasa wannan harka tasu. A madadin shi baƙon nawa nake cewa za ku iya tuntuɓar mu a kafofinmu na sada zumunci domin ku turo mana irin ƙungiyoyi ko kuma cibiyoyin da ya kamata ni da ku mu san irin ayyukansu. Muhammad da Naomi, gare ku.
Sansanin yawon buɗe ido kenan, wato tourist camp. Muhammad Bello, mun gode ƙwarai da gaske. Wato amma ni da nake Kano yanzu zan iya zuwa kuwa?
Za ki iya zuwa. Kin san abin da ya burge ni a nan, wato shine idan kana gari ma ne yana da kyau a ce ka san garin sosai. Kin ga kamar waɗanda suke aiki kuma suke cin gajiyar wannan guri, mutane ne da suka karanci garin, suka san shi.
Sosai ma kuwa. Sun san Kano sosai, sun san ciki da waje.
Kwarai da gaske.
Suna daga kwance ma su ce miki nan hanyar kaza ne, in ka je nan kaza zaka gani, in ka je nan kaza.
Idan ka shigo Kano yanzu misali kana bako, ba lallai ba ne sai ka gama karaɗe garin baka san muhimman guraren da ya kamata ka je domin ka nishaɗantu ba.
Baka san gaskiya kam sosai.
To amma idan ka je gurin su za su wayar maka da kai, je guri kaza, je guri kaza, irin gurin da zaka je.
Za ka ga kaza. Idan kana neman kayan al'adu ne, za a ce maka je ka gidan makama.
Wow.
Idan kana son ka ga dabbobi ne, je ka zoo, gidan zoo.
Yawwa. Kasuwa zan je, wace kasuwa, me nake so na siya, wace kasuwa zan je in samu kayan da nake buƙata.
Kasuwa. Kasuwan kayan siyar kayan sawa ne, je ka Kwari. Kai, muna fa da wurare fa a Kano fa gaskiya.
Kwarai da gaske.
Kano tumbin giwa.
Kwarai da gaske.
To masu kallon mu, shirin mu kenan na Ko Kun San kenan, da fatan kuna amfana da irin abubuwan da muke kawo muku a wannan shirin. Da wannan kuma za mu je mu dan numfasa, idan muka dawo shirin namu zai dora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Haskalo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je ga shirin nan na Duniyar Fasaha, inda za mu kasance tare da Abdul Basit Musa.
Fasaha.
Kin san fa duniyar fasahar nan abubuwan ne suna nan da dama ni na Matasa sun farga, za ka yi ta mamaki a yanzu yadda muke samun matasa da suke ta kirkire-kirkiren abubuwa.
Matashi ba? Wallahi ba sa karewa fa. Gaskiya.
Da fatan kamar a yanzu kina nan tare da manhajar ki da take tuna miki da yadda ake shan magani kamar yadda muka gani a wancan makon.
Ina nan dai ina sha da shi. Gaskiya ka sosai.
Bari mu ga abin da ake ɗauke da shi. Naomi, ban sani ba ke ma ko za ki fara kirkire-kirkiren nan?
Na'am. Ai gaskiya ban gaya maka wani abu, Muhammad, bara dai muka dawo daga shirin zan baka wannan labarin, amma yanzu dai bara mu je.
Za ki ban wannan ɗan tagomashin?
Ka san Abdulbasit shi baya bata lokaci. Abdulbasit, dan ka shirya gare ka.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Duniyar Fasaha, shirin da yake zuwa wa masu kallon mu akan tashar Arewa 24. Idan masu kallon mu na biye da shirin Duniyar Fasaha shi ne yake tattauna akan fasahohi, kirkire-kirkire, musamman fasahar da ta shafi amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Inda a cikin shirin namu ne za mu tattauna da Malam Abdulrashid, wanda ɗaya ne daga cikin matasan da suka kirkiri manhajar Smart Cell domin taimakawa kasuwanci da kuma 'yan kasuwa ganin kuma ya tafi daidai. Malam Abdulrashid, barka da shigowa Duniyar Fasaha.
Assalamu alaikum.
So za mu so mu ji menene ya ja hankalinka ni da mutanen da suke gida, kasancewar yanzu zamani ya canja na kasuwanci, yadda ake yin sa, irin yadda ake yi da rubutu ne a takarda domin a san me aka siya da me aka siyar. Yanzu kuma kuka taimaka wajen ganin cewa wannan manhaja ta ajiye duka wannan bayanai a na'ura mai ƙwaƙwalwa. Menene ya ja hankalinku har kuka yi wannan?
To gaskiya abu dai na farko shine bayan mun kammala karatu na ita na'ura mai ƙwaƙwalwa, mun kalli cewa abubuwa da yawa da ake gudanarwa a kasuwanciccikanmu akwai ɗan abubuwa da idan aka shigo da ita na'ura mai ƙwaƙwalwa za a taimaka sosai da sosai. Kasantuwan mun lura sau tari za ka ga lissafin da ake rubutawa da takarda, daga ƙarshe wani lokacin an zo lissafi sai abubuwa su maƙale a rasa daga wane ɓari ne. Su masu kula suna kallon kamar mai gida ne kawai yake tunanin ko sun taɓa masa, su shi kuma mai gida yana kallon kamar yara ne suka taɓa masa.
Wato sai zargi ya shigo tsakanin wanda ake kularwa da mai kularwa.
Na'am, sai zargi. Na'am, wanda daga ƙarshe za ka ga mafi yawanci zamantakewan mu gudanar da kasuwanci ana samun wannan saɓanin, wani lokacin har ta kai da rabuwa, wani lokacin ta kai ga sauye-sauyen waje. To wannan ya sa muka fara tunanin akan idan aka shigo da ita na'ura mai ƙwaƙwalwa za ta sauƙaƙe, za ta sa abubuwa su bunƙasa, sannan za ta sanya abubuwa su rinƙa gudana a kan lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
Na'ura. To kasancewar wannan manhaja kun yi ta a kwamfuta take ko kuma a waya, ko yaya mutane za su iya samu?
Na mataki na farko mun ta yin tunanin cewa yanzu gaskiya duniya ta koma kan a ma'ana intanet. To amma kuma mu mutanenmu yanzu tunda ba a kai ga karɓar harkar kwamfuta gaba ɗaya ba 100%, sai na'am, ana ɗan tafiya ne a hankula a hankula.
Ana dai ɗan tafiya a hankali.
Sai muka yi tunanin yanzu ba za mu fara ɗora mutane akan tsarin intanet ba. Dole muka dawo bayan da muka ƙirƙiri abin akan kwamfuta kaɗai. Stand alone applications kenan akan kwamfuta daga farko za ta yi aiki. Duk da dai idan waje ya bunƙasa yana buƙatar, kamar mun lura masu rubuta Invoice suna da yawa. To in aka zo da kwamfuta, ba za a ce shi ma mutum ɗaya ne zai rubuta invoice ba. Mukan kalli adadin masu rubuta invoice na da, sai mu ƙirƙiri kwamfutocin wannan adadin, sai mu haɗa su locally a tsakanin kwamfutocin ba tare da an dogara da intanet ba, za su yi aiki a tare.
Wato local network kenan.
Local network, eh, na'am.
So kamar ya kai tsawon wani lokaci da samar da software, kuma kamar mutum nawa ne suke amfani da ita?
Yau wato farko mun fara ƙirƙirar wannan aikin tun a shekara ta 2015.
Shekara kusan 4 kenan.
Na'am. Sa'ilin nan bayan mun ƙirƙira, a lokacin mun ɗan samu wani mai buƙata daga Katsina, wanda abokanai da muka yi karatu suka zo da wannan buƙatar. Bayan mun ƙirƙira mun haɗa masa ta fara aiki, sai muka yi tunanin to ya za a yi mu fara shigar da ita ga sauran jama'anmu da suke gudanar da kasuwanci wanda yake buƙatar ƙididdiga, harkar kaya, harkar kuɗi, harkar bashi, bashin da aka biyo da bashin da ya zamana kai kake bi. To sai muka yi tunanin yanzu mu shigar da ita kasuwa, wanda a wannan lokacin na farko ma mun kalli abokananmu da muke tunanin suna da wayewar kwamfuta kuma suna gudanar da kasuwanci. Na fara bayarwa daga farko a matsayin gwaji ma, wanda abokin da na fara bawa da ya karɓa, na haɗa masa ita a kwamfutarsa. Bayan ya tafi ina tunanin zai je ya fara aiki da ita, sai ya zo min da wasu gyararraki ko abubuwan da yake a bunƙasa al'amarin.
Yadda za a yi a bunƙasa.
Bayan wani lokaci da na tuntuɓe shi na ce har yanzu ban ji ka ce komai akan wannan abun ba, sai ya ce a ai ni wannan abun ban yi aiki da shi ba. Shi a tunaninsa kamar mu ba za mu iya ƙirƙirar wani abu na samar da abu yauwa, an ɗan fi yadda da kawai komai na turawa shine yake yi daidai da sauransu.
Samar abin da zai taimakawa kasuwanci ba. Kawai mai jan kunne shi zai iya abin da ya kamata.
Na'am. To sakamakon haka na ce masa a wannan abun fa yana yi, mun siyarwa da wani ma a nesa kuma ba wani ƙalubale, amma in ka gwada kai da yake shi ma abokin da na ba mun yi karatun kwamfuta ne tare da shi, so ina sa rai shi zai fi ƙoƙarin bincike yauwa inda matsaloli akan wanda shi dama bai taɓa tunanin ya ake gane matsala akan harkar ƙirƙirar wata na'ura ta abun nan manhaja ta kwamfuta ba.
Gano matsaloli da za a iya gyarawa.
To daga baya sai ya ce to shikenan, tunda ina cewa abin zai yi, sai ya fara aiki da ita.
Ba.
Na'am, yana aiki da ita kuma yana ƙara taimaka mana wajen ƙara ba mu wasu inputs cewa da za a ƙara kaza, na'am, da za a ƙara faɗaɗa kaza, da za a ƙara buɗe kaza, muna fuskantar matsala ta kaza.
Waje kaza a yi kaza irin.
To a haka dai aka ci gaba da abun nan har muka fara kuma talla kasuwan ma ya zama na mutane suna fara nuna sha'awarsu a haka a haka.
To bara mu ɗan koma baya, kamar yanzu ka san in ka ƙirƙiri manhaja akwai yarurruka na kwamfuta kala-kala, akwai su C, akwai Basic Plus, akwai kala-kala dai. To kamar wanne kuka yi amfani da shi wajen ƙirƙirar wannan manhaja?
Na'am. Yauwa, to ita wannan Smart Sales ɗin mun yi amfani da Visual Basic Programming Language wajen ƙirƙirar ta, wanda daga farko kuma back end ɗin, ma'ana inda record ɗin yake zama, mun yi amfani da Microsoft Access.
So Malam Abdulrashid, mun gode.
To assalamu alaikum.
Masu kallon mu duka duka a nan lokaci ya ci mana, inda muka tattauna da Malam Abdulrashid, ɗaya daga cikin matasan da suka ƙirƙiri wannan manhaja ta Smart Sale domin ganin sun taimaka kasuwanci da masu gudanar da kasuwancin. Ni Abdulbasir Musa nake cewa mu ci gaba da kallon shirin Gari Ya Waye, inda zan haɗa ku da Muhammad Naomi domin ganin me shirin zai ci gaba da ɗora. A ci gaba da kallo lafiya.
To an gaishe ka matashi Abdulbasir Musa da kuma shi wannan matashin da ya ƙirƙiri wannan manhaja ta wato tallace-tallace kenan, service provider. Muhammad, kaga wannan manhaja kenan.
Eh.
Gaskiya I'm challenged.
Hawa.
Ah?
An kalubalance ki kenan.
Gaskiya eh, sosai ma kuwa an kalubace ni, dole sai na je na zauna in dai za a bani wannan.
To ke me zaki da kullum an yi magana sai ki ce ko a samu wata manhaja ko wani abin da za a rage.
Ai tun da akwai wata 'yar yarinyar ta yi garuwa app, tun daga wannan shirin da na kalla na wannan 'yar yarinyar da aka kawo ta ta yi garuwa app, tun daga lokacin Muhammad na je bacci ba na iya bacci.
Mm. Mm. To ai kin ga yanzu an sami matasa da dama da suka fahimci yadda ake cin gajiyar ita yanar gizo.
Mm. Mm. Mm.
Abin ya wuce matakin riƙe wayoyi. Dan ni na yi mamaki matuƙa.
Sosai.
Da muna tunanin ƙila sai wani wanda ya je wani karatu na musamman a waje shine zai iya ƙirƙirar wata manhaja.
Yauwa zai iya yi gaskiya.
To yanzu abin ya fara zama ruwan dare, kuma zan iya cewa abu ne wanda za mu iya cewa abun a gode wa Allah ne kuma a yi alfahari da shi.
Gaskiya kan sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Saboda kamar yanzu ƙasashen China, kamar ƙasar China, ƙananan yara da nasu da suke irin wannan abubuwan.
Eh. Mm. Wai amma Muhammad da gaske ne wai a ƙasashen China wai ƙananan yaran su ne suke waya?
Manya-manyan motoci suke yi.
Haka dai ake faɗa, amma kin san
Mu dai haka aka dinga gaya mana mu dai lokacin muna yara.
haka ake faɗa, amma duka abin da muke gani, kin ga mu sunan kamfani muke gani, kamfanonuwa ne sukan yi, amma dai illa kawai za mu iya cewa akwai wanda suke da fikira.
Gaskiya ne, eh, haka ne. Eh.
Wani lokaci ba sai ka yi karatun ba, wata fikira takan zo wa mutum, kuma idan an ga kana da wannan basira za a iya ɗaukan ka.
Eh, wanda basira da kake da shi.
Kamar akwai 'yan Najeriya da dama da suke a kamfanonuwan motoci da suke yin zane-zanen motoci da ake amfana da su.
Da aka kai su can. Ka sani wani abu da yake bani mamaki, ina irin masu hanyar nan, masu irin wannan titunan overbridge din, zaka ga mu ne fa ake amfani da mu. Nace to in dai za su iya yi, me kawai ba za a ɗauko musu irin wannan mashinan da ake amfani da su ba su ma su fara wannan, dan za su iya yi.
Ƙwarai da gaske. Eh, ai wani lokaci gundarin karatun ya za a yi a haɗa ɗin shi ne, ba wai haɗawar ba ne, wajen ginin ne sai ga abun ya koma ɗaya nan ya koma ɗaya.
Ya zo a haɗa ɗin ne akwai matsala kuma fa haka ne, eh. Dan su kawai sa su aiki, ku zuba su a nan, ɗauko wannan imagery.
Amma muna da jami'o'i kuma ana karatu akan gine-gine, ya kamata a ce mun kai wannan mataki.
Gaskiya. To masu kallon mu, da wannan shirin na Duniyar Fasaha za mu naɗe tabarman shirin wannan rana, da fatan kun ji daɗin kasancewa da tare da mu. Kada dai ku manta mun shiga wata, ko kuma in ce ba dai satin zaɓe ba ne ba, watan zaɓe muka shiga. Da fatan da irin kirye-kiryen da muke yi, dan Allah musamman iyaye a kula da yara, a daina barin su suna fita yawo ba tare da an san inda za su je ba. In ma za su je makaranta, dan Allah a taimaka a kai su a dawo da su gida lafiya. Ga ya kamata dai mu dinga kiyayewa. Ga wanda kuma suka shirya fita zaɓe, a ko a fita a yi zaɓe, a je a kada ƙuri'a, a da gida a zauna a jira sakamako. Ni ma na shirya, Muhammad ma ya shirya. Ko a shirye kake ba ne?
Ƙwarai da gaske, kuma kun shirya.
Sun shirya.
Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Gari Ya Waye, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu sake shigowa domin ci gaba da kasancewa tare da ku. Kamar da Naomi ta faɗa, a kiyaye kada a yi tashin tashina musamman a wannan lokaci. Sunana Muhammad Abubakar Suleiman.
Naomi David nake cewa sai gobe idan Allah ya kai mu, a huta lafiya, kuma matasa a tashi a kama sana'a. Sai gobe.
Ma'assalam.